Sake ɗibo su dai ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, wanda a garin hakan ba a kai ko ina ba, ba a ma yi nisa ba. Ina jin kwata-kwata dududu ƙungiyar ba ta wuce wata 3 ba. Daga yin wani tafiya ɗaya biyu har an so mu samu matsala, wasu daga cikin so mu ficewa saboda abin da mu muka san zai faru shi ya so mu faru. Gwamnatoci biyu da aka yi da suka azabtar da Arewa duka biyu, idan ka duba lokacin Obasanjo da lokacin Tinubu, babu gwamnatin da ta taɓa azabtar da mutanen Arewa irin waɗannan gwamnatin mutane biyu nan. Al'umma wata rana wataƙila wasu daga cikin wallahi za su sha bugu na gaske. Kuma ina mai tabbatar maka wallahi wannan maganan ku Allah daga lokacin da 'yan Arewa suka fusata ku, wallahi sai dai da yawa daga cikin musulmi dan wallahi kayukan mu da yawa za su fashe. Allah ina gaya ma, in dai muka ci gaba da bin son zuciya.
Kar a ce kana tunzura.
A ba tunzura ba ne, wallahi maganan gaskiya ne. Ina gaya maka maganan gaskiya. Wallahi wani kwanan in ka shiga wani kwanan, wallahi dai a tare ka kaje fuf fuf. Asali ma zan iya ce ma yana amfani da su ne. Yana amfani da su domin ya cimma wata manufa ta shi.
To jama'a masu bibiyar tashar Daza TV da kuma shafin Tsalle Ɗaya, barkamu da wannan lokaci. Ɗan jarida abokin kowa Nuruddin Isiyaku Daza ke muku sallama. Kamar yadda ku sani, a koda yaushe mukan bibiyi al'amura da ya shafi al'umma, musamman halin da ake ciki a yanzu na kusantowar siyasa da yadda kuma al'amura ke ci gaba da ɗaukar zafi a dandamalin siyasar. In ba ku manta ba, a wannan kafa muna ba da dama da mutane ke bayyana ra'ayoyinsu a ɓangarori mabambanta. A kwanakin baya zan muku waiwaye da wani zantawar da muka yi da jarumi Sadiq Sani Sadiq, wanda a yanzu kuka gani muke zaune a tare. A wani hira da muka yi da shi a lokacin da ya fitar da wani faifan bidiyo. To a yau ma mun yi nasarar samun Sadiq Sani Sadiq a wani zantawa da za mu yi da shi na musamman. Ku biyo mu don ganin yadda wannan lamari zai wakana. Sadiq Sani, barka da wannan lokaci.
Barka dai Daza.
Na'am. Ga ka jarumi da aka sani a fagen harkar fina-finai, wanda sai dai godiya ga Allah a wannan fage an yi shura, Allah ya sa albarka. To yanzu kuma sai muka ga a matsayinka na jarumi an fitar da saikula da umarni musamman a gare ku na cewar ya zama dole duk wani ɗan fim a masana'antar Kannywood ya wani ra'ayi na siyasa. Wai ya lamarin ma siyasa da Kannywood a yanzu ne?
Eh to, lamarin siyasa da Kannywood kamar dai yadda yake a kullum, abu ne da ya saba ya matsa hazo duk lokacin da kakar zaɓe ta kama. So akan ya matsa hazo irin haka kamar yadda ka ga yana faruwa duk lokacin da zaɓe ya ƙarato, to sai ka gani an samu group daban-daban daban-daban a Kannywood da waɗannan za su ware su bi wannan gefen, waɗannan su ware su bi wannan gefen. Bayan zaɓe kuma ka ga abin kamar ma ba a yi ba. Eh.
To wannan karan mutane na ganin kamar ya bambanta da na wasu ababe da ake gani a baya. Na yadda abin ya ɗau zafi ya ɗau ɗumi, kuma ga umarni an baku an ce duk wani ɗan Kannywood sai ya bi wani ra'ayin siyasa. Ya ku karɓi wannan umarni da shugaban mawaƙa, ko in ce sarkin waƙar ƙasan Hausa, Dauda Kahutu Rarara ya bayar?
Ok, sai yanzu na gane wa kake magana da ka kama sunan shi. Amma tun ɗazu da kake zagaye-zagaye na kasa fahimtan wa kake magana.
Na'am.
A Kannywood dai akwai shuwagabanni. Ba zan ce babu shuwagabanni a Kannywood ba, akwai shuwagabanni masu hankali, masu nutsuwa, masu sanin ya kamata. So ba na tunanin irin wannan magana zai fito daga shugaba a Kannywood. Sai dai yana iya fitowa a bakin wasu mutane mabambanta.
Na'am.
Kamar yadda shi Dauda ya yi magana. Dauda, duk wanda ya san Dauda mutum ne mai barkwanci, mutum ne mai yawaita abubuwa na dariya, wanda in kana zaune da shi ma haka za ka gani. So idan ya yi magana irin haka, so duk mutumin da ya san shi ya san wane ne Dauda, to maganan ba zai damu mutum ba.
Ka fahimta? In baka san shi ba ne, shine idan ya irin wannan magana sai ka ga mutum ya hasala, wataƙila ya maida martani da bai kamata ya mayar ba. Duk da cewa ni gaskiya a cikin tsari na a Kannywood, idan wani daga cikin ɗan uwana ko mawaƙi ko ɗan fim, ka fahimta, ya yi magana irin haka, ba na attacking ɗin maganan shi, saboda yana da dama, yana da ‘yanci ya faɗi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Bakin shi ne, kuma dokar ƙasa ta ba da dama mutum ya faɗi abin da ya ga dama in bai saɓa dokan ƙasa ba. So irin wannan magana da Dauda ya yi bai saɓa dokan ƙasa ba, yana da ra'ayin shi ya faɗa. Amma dai A'a, to ai mu ma mun san ai kawai barkwancin shi yayi, ka fahimta?
Ko ba za ku ba?
Ai maganan Dauda akasari ai ba a ɗaukan maganan Dauda serious ai. Wanda bai san shi ba ne yake ɗaukan maganan Dauda serious.
Idan ba a ɗauki maganarsa serious ba, abin da ya ɗauko ita ma ba abin a ɗauke ta da serious ba kenan.
To ai
Mutum ne da a yanzu ke jan ragamar ɗaruruwan mutane a bayansa, ana ganin ɗawainiyarsu da komai shi ke yi, kuma sai a ce ba za a ɗauke shi serious ba.
A'a, ba shi ke ɗaukan ɗawainiyansu ba. Ana dai ɗaukan ɗawainiyansu, amma dai dukansu gaba ɗayansu dodo ɗaya suke wa tsafi. Ka fahimta? Amma ba shi yake ɗaukan ɗawainiyansu ba. Akasari ma zan iya ce ma yana amfani da su ne. Yana amfani da su domin ya cimma wata manufa tashi, wanda hakan ma ba laifi ba ne. Is allowed. Ka fahimta? Ana iya yin hakan, amma dai ga mai hankali, mai nutsuwa, wanda ya san me yake yi, idan Dauda ya ɗauko irin wannan tafiyar, bai kamata kowa a ce ya biye masa ba. In dai kana da hankali da nutsuwa, ka san shi, ka san wane ne shi.
Yanzu masu bin sa ba su sa hankali da natsuwa ba ne abin sa da
A to ai ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Ka fahimta? Abubuwa sun faru a siyasan da aka yi a baya da mutane mabambanta, ka fahimta? Amma abin mamaki shine still wasu wanda abun da ya faru da su a baya, still kuma sai ga su an sake ɗibo su dai ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, wanda a garin hakan ba a kai ko ina ba, ba a ma yi nisa ba. Ina jin kwata-kwata dududu ƙungiyar ba ta wuce wata 3 ba. Daga yin wani tafiya ɗaya biyu har an soma samun matsala, wasu daga cikin soma ficewa saboda abin da mu muka san zai faru shi ya soma faruwa. Eh, ƙwarai da gaske.
To a baya akwai irin matsatsalu irin wannan ne da aka samu da za ka gindaya misali?
Kwarai da gaske. Ai in dai naira 1 za ta gifta naira 2, to ina mai tabbatar maka wallahi azim sai an samu matsala tabbas. Babu makawa ma sai an samu matsala.
To amma Sadiq Sani, wannan abin da ke faruwa, masana'antar Kannywood masana'anta ce babba da take da faɗi.
Na'am, sosai.
Da kuma al'umma ke ganin ta da kima da daraja. Yanzu kuma sai ake ganin ana faɗa-faɗa akan abin duniya, ko kuma a ce wannan ya fita, wannan ya yi amfani da wannan. Ba ka gani hakan zai taɓa kimar masana'antar?
Ba zai taɓa kimar masana'anta ba, zai dai taɓa kimar waɗanda suke yin abin. Amma masana'antar Kannywood ai ikon Allah ce. Kannywood da kake gani, wallahi ikon Allah ce. Kowa zai zo da irin nashi abin, kowa zai zo, wani ya zo a daidai, wani ya zo a karkace, amma ina mai tabbatar maka zai tafi, zai bar Kannywood ɗin. Kannywood ɗin tana nan. So yin ire-iren waɗannan abubuwan ba zai zubar da kimar masana'antar ba, amma zai zubar da kiman wasu daga cikin masana'antar. Mu yanzu ba ga mu ba, ai alhamdulillahi. Ka fahimta? Alhamdulillahi, mu babu abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Kuma addu'an da muke shi ne ba mu fi ƙarfi Allah ya jarrabe mu da irin jarabtar da ya wa waɗancan mutanen ba. Ka fahimta? Amma kullum addu'ar mu shine Allah ka kiyaye mana mutuncinmu da imaninmu. Allah kada ka sa mu bi hanyar da za mu zubar da mutuncinmu. Allah kada ka sa mu bi hanyar da za mu zubar da mutuncin 'yan uwanmu da iyayenmu da mutuncin arewa gaba ɗayanta. Ka fahimta? Kullum mu abin da muke duba shine
Yanzu a lamarin akwai zubar da mutunci kenan.
Ba za a rasa ba in one way or the other, saboda me? Ai ya kamata a ce mu wakilan al'umma ne. Wakilan al'umma ne mu. Ka fahimta? Muryarmu tana da amo, muryarmu tana zuwa da nisa fiye da duk yadda kake tunani. To yana da kyau duk abin da za mu yi, mu duba shin yaya ra'ayin al'umman da muke representing, al'umman da muke wakilta, ya ra'ayinsu yake akan abin da za mu yi. Ka fahimta? Bai kamata mu bi Son zuciya, mu bi abun duniya saboda kawai idan mu mun tsira shikenan kowa ma ya mutu ba. Duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ka fahimta, abun kunya ne, abun takaici ne, abun aiwa mutum tofin alatsina ne a gan shi ya ɗauko Bola Ahmad Asiwaju, sorry fa, yana tallata shi a arewacin Najeriya, duba da irin abubuwan da suke faruwa da arewacin Najeriya.
Sadiq Sani.
Abun takaici ne, abun kuka.
Sadiq Sani, a matsalolin arewa fa kullum kan gadanta ake, ko kuma matsalolin Najeriya. Akwai ɗan arewa da shi ya gabata kafin Bola Ahmad Tinubu. Duk wani matsalar da ake tunanin an samu, wasu za su ce a lokacin sa ma an samu. Ba ka gani in kullum za a yi ta tsayawa a maimakon a haɗa kai a nemi mafita tare, in ana kushe ba zai taimaka wurin warware matsalar ba?
A gwamnatin da ta gabata, sorry, ba wai ina yaban gwamnatin da ta gabata ba, ka fahimta? Ita ma gwamnatin da ta gabata akwai nata kurakuran da dama, amma ka duba yanayin insecurity, rashin tsaro na wannan lokacin da na wannan lokacin da muke ciki. Kai dan Niger ne ai. Yaya Niger take a shekarun baya, lokacin wancan gwamnatin? Ya Niger take a yanzu? Yanzu da ka sha mai daga Niger ka taho nan, nawa ka cika tankin ka? Na san kana da iyali. Nawa kake sayan gas a wancan lokacin da yanzu? Nawa dala take a wancan lokacin da yanzu?
To amma
Wato abubuwan ne ƙarar ga su nan a fili, abubuwan ana nema a kasara arewa. Gwamnatoci biyu da aka yi da suka azabtar da arewa, duka biyu, idan ka duba lokacin Obasanjo da lokacin Tinubu, babu gwamnatin da ta taɓa azabtar da mutanen arewa irin waɗannan gwamnatin mutane biyun nan. Kowanne zo ƙoƙarin shi ya za a iya karya arewa, a cire can, a ɓalla nan, a ɗauki wannan daga Kano a mayar da shi Lagos, a ɗauki wannan daga Kano a mayar da shi Ogun, a ɗauki wannan daga nan Kaduna a mayar da shi Ogun. Ka fahimta? Abubuwa ire-iren haka, ire-iren haka daban-daban. Ga ta gwamnatin ta cika da 'yan damfara. Kowa da kake gani a gwamnatin akasarin su 'yan damfara ne. Yanzu dan Allah ji wani abun kunya, wani abun kunya da ya faru a cikin wannan gwamnatin, a ce wai an ƙirƙiri wata masana'anta zan ce ne ko me, ma'aikata ta musamman, tana da ofishi a birnin Abuja a cikin Federal Secretariat, sannan tana da asusun banki na CBN.
Wannan
Irin wannan gwamnati, wai shugaban kasa ya ce wai shi bai sani.
To amma abin shi nake
Gwamnatin ɗan damfara. Kowa da ka gani ɗan damfara.
Amma abin ayaba ne a jinjina wa fadar shugaban kasa.
Da suka yi ne?
Na farko, ba wani bincike ne ya je bankaɗo wannan hukuma na boge ba.
Me abin Okay, to.
Su ne da kansu suka binciko kuma suka fallasa.
Suka binciko kansu?
Ba ka gani Yin hakan abin ayaba
Gwamnatin ne ta fallasa? A bincike dai, a wallahi ba abin ayaba ba ne, abin ai zauna ne a yi kuka. Komai nashi na bogi ne, saboda haka duk abin da ya faru wallahi ba na mamaki.
To amma Sadiq Sani, mu kalli ɓangaren ababen more rayuwa, misali na ayyuka. Kai kana Kano yanzu. Kuma na san hanyar Abuja kai ba baƙonka ba ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Za a ce kila kada ka makance idan ka kushe nan wurin da aka yi haɓasa ka yaba.
Gaskiya ne.
Akwai aikin da ake
Wannan shine ɗan adam
na bypass a Kano nan da ake yanzu. Baka gani a ɓangaren samar da ababen more rayuwa nan kuma abin ayaba ne?
Wato ba zan ɓoye maka, akwai abin da aka yi wanda na yaba da abin a wannan gwamnatin, wanda wallahi har ga Allah, ka fahimta, duk tsanar da na wa wannan shugaban ƙasan, amma wallahi ba zan kasa yaba mishi a wannan abin ba. Dan da suka yi ya burge ni, wanda na san baya cikin wancan ajandan da kwangilan, street light da ake sakawa tun daga Abuja har Kano, duk ƙauyen da ka zo zaka ga an saka street light, gari ya yi haske far. Wallahi abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Kuma titin da ake yi da gaske ne, titi mai nagarta, a sa roduna sosai, coastal highway ake yi mai kyau. Abin ya burge ni, na yaba masa a wannan gefen, ka fahimta? Amma in ka dawo maganan tsaro, wallahi tallahi zero zero da ka sani. Sannan komai ƙara tsada yake, ba ma doubling yake ba, tripling yake yi.
To yanzu mu koma a kusan ƙarshe abin da ya shafe ku a Kannywood, saboda yanzu duk duniyar arewacin Najeriya da Najeriya hankali na kanku. A kwanan nan aka gama damban ruwa tsakanin Rarara da Davido.
Ba a fita wannan ba ya zo da wannan umarni. Kuma ka nuna takaici na wasu ababe da ke faruwa. Yanzu a ce ga 'yan fim na kallon ka, ka ba su saƙo, me za ka ce musu?
Kamar yadda na faɗa a baya, wancan dambarwar ta Davido da Dauda, still wannan da ya ɗauko na maganan ba da umarni, za ka ga ai duk iri abu iri ɗaya ne ai. Kamar wani kwatance ne da na yi ɗazu. Yanzu kawai kana Niger, kawai sai ka bushi iska, kawai ka ce yau kana ba ma Umar Bago umarni kada ya fito daga gidan shi, in kuma ya isa ya fito. Kaga ka san kowa zai ganka ya ce kan ya taɓu, an samu matsala. To kwatankwacin wannan umarnin ne na Dauda. To shi haka yake idan
Yakan kana yana saro abin da ba zai yi ba.
Eh, yana akasari abubuwan shi ai ba yanzu ya fara ba, tun daga lokacin Buhari. Haka kawai kwanakin baya ba haka kawai ya ce ya kamata a bashi minista ba, ya kamata a ce shi zai naɗa ma wasu mutane. Ka fahimta? Duk ire-iren maganganun Dauda ne ka ganin kamar akwai matsala a cikin maganganun, kamar an ɗan samu matsala somewhere. Ka fahimta? Sannan shawaran da zan ba ma 'yan uwana 'yan fim shine ba mu da wata sana'a. Akasarinmu a cikin kashi 100 ɗinmu, kashi 95 ɗinmu ba mu da wata sana'a da ta wuce wannan harkar fim ɗin. Duk wannan shiga da kaga mun yi mun zo ɓangaren siyasa, ana gama za mu koma.
Wacce ne firamare ɗin?
Eh, za mu koma mu je mu ci gaba da wancan sana'ar tamu. To yana da kyau mu bar wani legacy a rayuwarmu da ko bayan ranmu za a ce mun yi wasu abubuwa na alkhairi ga al'umma da suke kallon mu, al'umman da su muke gadara da su, waɗanda idan babu waɗannan masoyan wallahi babu mu. Su suke zuwa su subscribing channels ɗinmu na yanzu, su suke kallon fina-finanmu, su suke cire kuɗin su su sa. Sannan wannan gwamnatin ba sa ƙaunarta, akasarin al'umman arewacin Najeriya ba sa ƙaunar wannan gwamnatin, amma kuma mu rinka ɗauko tallan wannan gwamnatin muna azabtar da su da shi. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kamata mu mai da hankali, mu tuna cewa siyasar nan za ta wuce, za mu dawo ga cikin al'umma. Wata rana wataƙila wasu daga cikin wallahi za su sha bugu na gaske. Kuma ina mai tabbatar maka wallahi wannan maganan ku, Allah daga lokacin da 'yan arewa suka fusata ku, wallahi sai dai da yawa daga cikin su nemi hulan kwano, dan wallahi kayukan mu da yawa za su fashi. Allah ina gaya ma, in dai muka ci gaba da bin son zuciya.
Kar a ce kana tunzura.
A ba tunzura ba ne, wallahi maganan gaskiya ne. Ina gaya maka maganan gaskiya. Wallahi wani kanan in ka shiga wani kwanan wallahi dai a tare ka kaji pup pup.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
A ƙarshe, ba zan wuce ban ma wannan tambaya ba. Kwanaki ka ƙudiri ainihin yin zanga-zanga. Sai aka ga wanga zanga-zangan bai yiwu ba. Aka ji shiru. Ba ka gani wasu za su ce ƙila kai ma ba da gaske ba ne, ko kuma an biyo ka cikin dare an ajiye ma jaka an ja bakin ka kai shiru. Me za ka ce?
To ai idan za a biyo cikin dare a bani wani abu in yi shiru, wallahi tuntuni da na daɗe da yin shiru. Ba ma zan ai zanga-zanga da sauƙi ai. Ka fahimta? Wannan gwagwarmayar da nake wallahi ya fi zanga-zanga zafi. Idan da za a bani wani abu, da za a bani wani abu ne a ce in ja bakina in yi shiru. To amma duk wanda ya san ni ya san wane ne ni, wallahi wallahi kuɗi ba za su canza ni in bi ra'ayin wani ba. Abin da nake ganin daidai saboda kuɗi in ja bakina in shiru, babu wannan zancen. Sannan zanga-zanga abu ne na da sai ka lissafa, ka fahimta, ka auna da kyau. Saboda zanga-zanga a arewacin Najeriya ba abu ba ne mai sauƙi. Za ka iya yin zanga-zanga a Lagos, Port Harcourt da sauran jihohin kudancin ƙasa ka sha lafiya. Amma a arewa mun ɗauki zanga-zangan bai-bai. So idan baka mai da hankali ba, kana yin wannan gwagwarmayan domin al'umma, domin talakawa, idan kai kuskure za a dawo a haɗa ka faɗa da talakawan. Saboda za a je a kashe ɗan uwan wani, za a fasa ma wani shago, za a fasa ma wani mota, za a ƙwace ma wani waya. Wanda duk lokacin da ya kalle ka zai rinƙa tuna wannan abun.
Ka hango matsala
So dole sai ka auna da kyau kafin ka yi zanga-zanga. So na gano akwai wani abu da na tsara da na so in yi akan a madadin zanga-zanga. So amma akasari mutanen da na nema su bani haɗin kai muyi waɗannan abubuwan ba su bani haɗin kai ba.
Ka fahimta? A yanzu na ja bakina na yi shiru ne, ina auna abubuwan yadda za su kasance. Wannan zanga-zangar da nake gaya ma, idan ma ban yi shi yadda mutane suke tunani ba, to zan yi shi ta wata sigar da wannan ya fi zanga-zangan zafi. Kuma insha Allahu ƙorafinmu zai kai inda muke so ya kai.
Manufar dai ku isar da saƙo kenan.
Manufar mu isar da saƙo, ai shine amfanin zanga-zanga, ka isar da saƙo ga wanda kake so saƙon ya isa gare shi.
To, al'umma masu bibiyar shafin Tsalle Ɗaya da kuma tashar Daza TV, kun dai ji wannan tattaunawa da muka yi na musamman da jarumi a masana'antar Kannywood, Alhaji Sadiq Sani Sadiq. Dangane da abin da ya shafi masana'antar, abin da ya shafi arewacin Najeriya, abin da ya shafi al'amura da ya mabambanta, da kuma wannan zanga-zanga da kuma dalilin da ya sa ya janye yin zanga-zangar. Muna fata Allah zai ci gaba da tabbatar mana da alkhairi a wannan ƙasa, da abin da zai zama damuwa a gare mu Allah ya yi. Saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine dan girman Allah, dan girman Allah, al'umman Arewa, har yanzu kaga har deadline na voters registration ya wuce, amma an ka sake eh to ya kamata dan girman Allah mu daure mu yi katin zaɓe.
Sabunta, ƙara
Mu daure mu yi katin zaɓe. Kada zuciyar mu ta yarda da cewa wai za mu zaɓi wanda muke so a juya mana zaɓe. Kada mu yarda da wannan a zuciyarmu, saboda idan ka yarda da wannan a zuciyarka ma, to an yi nasara a kanka. To kada mu yarda, mu yi katin zaɓe, lokacin zaɓe mu fito mu zaɓi mutanen da suka cancanta. Mutanen da suka cancanta. Akwai wani abu da wani saƙo da nake son isar. Mutanen da suka cancanta, in aka ce mutanen da suka cancanta, to mutanen da kuke rayuwa da su, kuka san su, kuka san su waye su, kuka san iyayensu, kuka san ƴan uwansu, ku lura in suka fito suka ce muku suna neman kujeran zaɓe, ku duba ya dangantakarsu yake da iyayensu, ya dangantakarsu take da ƴan uwansu, ya dangantakarsu take da abokanansu, ya dangantakarsu take da maƙotansu. Shin suna kyautata ma waɗannan mutanen gaba ɗaya? Wannan shine alama ta mutumin da ya kamata ka zaɓa lokacin zaɓe, tun daga kan kansila har shugaban ƙasa. Dan Allah dan Annabi mu zaɓi mutanen da suka dace, mu zaɓi mutanen da za su ji kokenmu, wanda suke jin koken ƴan uwansu da abokanansu da maƙotansu. Kada ka je ka zaɓi mutumin da zai zo ya zo ka yi kuka da shi, to tun daga farko kai ka samu matsala, saboda baka duba cancantan shi ba, ka biye ma kuɗi. Dan Allah kada mu biye ma kuɗi, mu yi zaɓe na kishi.
To yana da kyau duk abin da za mu yi a rayuwa mu ringa tunani muna yin abin da ya dace. A madadin Sadiq Sani Sadiq, Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa, ke cewa Allah ya yi mana mafi alkhairi.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.